Masu saurare, sai ku gyara zama tsaf domin jin wato dai sababbin waƙoƙin Ado Gwanja wanda dai fa suka sa shi wato dai ya ƙara booming a Najeriya da ma kuma kewayen Najeriya gabaki ɗaya. Wato dai wa'annan dai sababbin waƙoƙi na Ado Gwanja, wato dai a cikinsu da farko akwai War, akwai kuma Cas, akwai kuma Iye, akwai kuma dai Bani, sai kuma waƙar dai ta ƙarshe mai suna Ragas, wadda ita ma tabbas fa ta yi popular a Najeriya. Masu saurare, amma fa kai tsaye kafin mu tsunduma zuwa wa'annan rahotanni, za mu so fa idan har kasance wannan shine fa kenan farkon ka ko kuma dai fa farkon ki na zuwan ku kenan tashar farko mai albarka, za mu so ku subscribing to dai na sanarwa fa kamar haka. Kai tsaye yanzu kuma ga cikakken rahotannin shahararrun fitaccen waƙoƙin Ado Gwanja guda biyar wanda fa suka saka wato dai a Najeriya aka ƙara saninsa da kuma dai fa yadda ya booming. Wato dai waƙa ta farko ita ce nan War, yayin da wato dai Ado Gwanja cikin sabon waƙar shi ta War fa ya Ado Gwanja ya fa fito da sabon tsari da kuma dai fa kalar wani kalar sabon yare a cikin wato dai waƙar ta War. Yayin da tabbas fa Ado Gwanja ba bai jira ba sai ya canza salon waƙarsa domin fa zuwa kalar wato dai ra'ayin mutane. Yayin da tabbas fa wannan dai waƙar nan ta War ta yi matuƙar wato dai fa booming a wato dai fa social media da kuma dai fa cikin zukatan al'umma. Sai kuma waƙa ta biyu fa ita ce nan Cas, wadda tabbas ita ma wannan waƙa fa ta yi matuƙar booming a cikin al'umma, musamman ma tun bayan da aka yi waƙar War, kalar sabon wato dai kalar dai fa zubin da aka yi wa waƙar War ita ce wadda aka yi wa Cas, yayin da kuma aka yi wa waƙa ta uku wato dai ita ce Iye. Ita ma kuma Iye ɗin tabbas fa ta yi matuƙar popular, wadda ita ma tabbas fa aka yi mata wato dai zubin idea da kuma dai fa salo daban-daban, wanda tabbas masu saurare kun kasancewa fa an zuba basira a cikin wannan waƙa ta da Iye. Sai kuma fa waƙa ta ƙarshe, wato waƙa kuma ta biyun ƙarshe, wato dai Bani. Tabbas fa ita ma fa waƙar Bani Ado Gwanja ya fa wato dai fa zuba wani idea da kuma dai tabbas fa kalamai masu jan hankali. Sai kuma fa waƙa ta ƙarshe wato dai ita ce nan Ragas, wadda ita kuma wannan waƙa wato dai ta yi matuƙar popular a wato dai sabon zumunta, musamman ma sanda wato dai Abba wato dai aka wato dai ƙara aka ƙara rantsar da Abba Gida Gida matsayin gwamnan jihar Kano. Tabbas fa masoya da kuma dai mabiya NNPP da na wasu ma fa suka ringa amfani da wannan waƙa mai suna Ragas, yayin da aka ringa sata a gurin murna da kuma dai celebration. Tabbas fa wannan waƙoƙi guda biyar su ne nan wanda a halin yanzu suka wato dai fa ƙara suka Ado Gwanja a Najeriya da ma kuma kewayenta. Masu saurare, za mu so masu saurare da wannan ne shirin namu zai zo ƙarshe daidai wannan lokaci. Amma saurare, kafin mu sallama za mu so mu ji irin naku ra'ayoyin na cewa tabbas ma sarauta sun Ado Gwanja wato dai mawaƙin 'yan mata ne ko kuma dai kawai dai mawaƙi ne na nishaɗi. Masu saurare, idan fa har baka subscribe ba, za mu so wani lokaci baka subscribing da kuma dai share kan bidiyon namu da kuma dai comment, domin fa haka ne kaɗai zai iya baka da damar kallon wasu bidiyon namu a nan gaba. Masu saurare, mu huta lafiya. Amin summa amin.